Magana ita ce, na ce muku Maraɗi an shimfiɗar da ababe da dama, akwai tattalin arziki. Sai dai abin da ido na nuna mini, 'yan bara sun yawa a Maraɗi. Masu bara, ban sani ba abin ya zama al'ada, ban sani ba arziki suke samu ciki, ban sani ba abin gado ne, ban sani ba wani irin lada ake samu a ciki, amma 'yan bara sai ƙaruwa suke. Abin kuma yana da ban tsoro, yana da ban tsoro a daidai lokacin da ƙasa take nan tana ci gaba, a daidai lokacin da ƙasashen makwabta suna gora mana, suna cewa 'yan bara sun yawa a ƙasashensu. Al'amarin bara yana ɗaya daga cikin abin da ni yake ci min tuwo a ƙwarya, ina kunya. Saboda duk ƙasashen nan makwabta mu gwarawa, arna wanda ba su yi mu komi da komi ba, in suka buɗe baki ɗaya suka yi magana, sai su mana bakan magana mai ɗaci cewar ai 'yan bara duk 'yan Nijar ne, kuma ga su nan kan titi ana gani. Na gaya muku a cikin yarjejeniya da muke nan muna yi tattauna da ƙasar Benin, kun ji abin da suka kawo, na gaya muku a ran nan ko? Suka ce a su ma a yi ƙoƙari a zo a kwasan musu 'yan bara da ke ƙasarsu. Ƙasar Benin take mana gorin bara, take mana gori mu 'yan bara ne. In kuma aka je aka duba, duka 'yan ƙasarmu ne, su ne. To na gani a Maraɗi, in matakai za a ɗauka, in malamai za su wa'azi, in gwamna jiha zai ɗauki mataki, in shugaban da'irar birnin Maraɗi zai ɗauki matakai, a san yadda aka yi. Abin ya yi yawa. Ba Maraɗi kaɗai ba, ba Maraɗi, kan titi ma duk hanya da na biyo ina gani. Duk inda mota ta tsaya sai an kewaye ka. Kaga mutum masha Allahu da ƙarhinsa, amma ga ya zo bara. Yara ƙanana sun tashi sun girma cikin bara. In aka tsufa ya za a yi? Za a ci gaba da bara. To wannan abin, don Allah don Annabi, 'yan Niger, mu tashi mu yi dogon forum national, mu yi dogon nazari a jamhuriyar Niger, wanda za mu ciyo kan al'amarin bara a jamhuriyar Niger, wanda za mu ciyo kan bara 'yan ƙasarmu da ke tiya ƙasashen waje. Wannan abin ya isa, ya isa. Menene ba gadon mu ne, ba mu gada ba kawai. To a tashi a ɗauki mataki. Duk abin da aka ɗauka ma mataki, karewa zai yi insha Allah. Mu koma ga sallah. Sallar da aka yi, ita wannan sallah da aka yi, masha Allah, shugaban jamhuriya ne ya halarce ta. Kuma kun san sallar nan an sake mata suna. Sallah ce wadda ake da a ce ta murna mun samu 'yancin kanmu, a zo a yi jawabai, a yi défilé, a yi dashen itace. Shi kuma dashen itacen nan, idan kuna tuni, an maida shi wannan ranar, an maida ta sallar dashen itace a shekara ta 1984 a nan Maraɗi. A nan Maraɗi aka yi sallar farko, aka ce ta dashen itace ce. To a yau kuma aka koma ga mu Maraɗi, inda shugaban jamhuriya ya zo, masha Allahu, daga filin jirgin Maraɗi har zuwa wato filin da aka keɓe. Al'umma ce ta fito tana sai cani, sai cani. To kamar yadda ya saba, ai kun gani, baya iya ganin al'umma kan titi ya wuce su cikin mota, a sai ya sabka. Wannan bawan Allah sabka yake. Duk ƙaramin garin da ya zo, kafin a kai wurin shibka ya ce sai ya sabka ya gaida mutane, ya ba su hannu. Yara kankana suna sai cani, sai cani. Ya zo yanzu daga nan inda ya zo bikin, aka gaida shi, ya ga sojoji. To daga nan akwai wani kuskure da aka yi, wanda waɗanda suka shirya shirin sun yi wani kuskure. A matsayina na tsohon ɗan jarida, ba zan yi shiru ba. Da shugaban ƙasa ida aka yi badujala, taken ƙasa, l'honneur de la patrie, a lokacin nan ya kamata kafin shugaban ƙasa zuwa zamna a ci gaba da wata badujala ta ƙasashenmu na AES guda uku, ƙasashen na namu guda uku.
Ba a yi ba. A daidai lokacin da muna da ministan ƙasar Burkina Faso ya zo, ministan ƙasar Mali ta zo, masu kula da gandun daji suna nan zamne, sai mu yi taken ƙasar mu kawai. To wannan kuskure ne wanda waɗanda suka shirya wannan suka yi. Zan dawo bisa kan wato shiri da aka yi wanda kwata-kwata bai yi ba, kwata-kwata. Shugaban ƙasa ya zo, aka yi jawabai, ya ba da galaba da tukuici ga mutanen da suka yi dashen itace na kirki daga miliyon 1 har zuwa miliyon 3. Mutane aka ɗauko daga wuri-wuri wanda aka tabbatar gashi sun yi dashe itace, sun yi abin alheri. Shugaban ƙasa da kansa ya ba su tukuici. Da aka yi da jawabai kamar yadda ya saba, kowa yana jira shugaban ƙasa ya tafi ya shibka ice. A'a, Abdurrahman Tchiani baya haka nan. Wannan al'ummar da ta taru a nan, ba zan ta yi in dasa ice ba, ya kamata in gaida ta. Ya tashi ya gaida jama'a, ya yi magana. Kun san me ya ɗauko? Shugaban ƙasa da yake mutum ne mai tarihin Afirka, tarihin ƙasar mu a ƙwaƙwalwarsa. A shekaran jiya tarihin waton Gobir da Katsina ya ɗauko. Mu abin da ba mu sani ba ne ba, muka kashe kunne muna saurare saboda muna ta ƙaruwa. Ya fito firi falo, to kaji, ya nuna ma mutane da duniya cewar Katsina da Gobir Hassan da Usaini ne. Ya ce shekara 1000 suka yi ba a samu tashin hankali tsakaninsu ba. Shugaban ƙasa ya fito wannan magana. Idan shugaban ƙasa ya fito irin wannan magana, shi ya san abin da yake nufi, kuma ya san dalilin da ya sa ya ɗauko wannan zance. Saboda a cikinmu da ke zamne a ƙarƙashin runhuna, akwai jahilai da yawa daga cikinmu wanda ba a san tarihi ba. Idan an ga Bagobiri, Bagobiri kai, Bakatsine, Bakatsine, shikenan fa. Amma wani tarihin ba mu san shi ba. Abdurrahman Tchiani ya huto ya faɗi. To kashi. Ya fito ya faɗi tarihin Katsina da Gobir kamar yadda ya saba. Daga nan kun san Abdurrahman Tchiani bai ƙare jawabinsa bai kwantsame Faransawa ba. Bai kwantsame Faransawa ba bisa irin bannar da suka mana a ƙasashenmu. Suka zo suka yanke kakanninmu, uwayenmu. Sabila haka ne ya sake ɗauko wannan zancen. Ya gaya ma al'umman Maraɗi ga dalilin da ya sa ba sa ƙamnanu. A lokacin da ya ƙare da cewa wannan tafiya da aka sa gaba tafiya ce wadda ake neman ci gaba. Ya ɗauko zancen hanya a yau wadda al'umman Maraɗi da Damagaram suna murna, wadda a kwanakin can aka fara gina ta, ita ce tsakanin Maraɗi da Damagaram. Abdurrahman Tchiani ya ce to ba shi kenan ba. Duk abin da CNSP ya iya zai yi domin a tabbatar da cewa hanyoyin ƙasarmu waton an gyara su. Wannan tsohuwar hanya, Abdurrahman Tchiani ya ce ya sha binta a makamin shi na soji. Hanya ce tun shekara ta 1919. Shekara ce wadda ta, na ce, hanya ce wadda ta tsufa, ta dagargaje, aka ƙyale. To zance ya ƙare, hanya ana nan ana gina ta. Banda hanyoyi da dama wanda a cikin tsari aka yi, sannu-sannu ba ta hana zuwa. Mu yi haƙuri, kada a ce an yi wannan hanya, ba a yi wannan hanya ba. A'a, da kuɗinmu muke ababenmu, wanda suka kama mana sun kama mana, amma da ɗan abin da ke gare mu da shi muke buga gaba. Da kaɗan-kaɗan hanyoyinmu za a gyara su. Yanzu bayan da aka yi haka, shugaban ƙasa shibka icce ya kama hanya. To daga nan ne nike da suka zuwa ga protocol da waɗanda suke tsarin salloli irin wannan. Wannan ita ce sallar farko ta 3 août a Nijar wadda na shiga a zamanin Abdurrahman Tchiani. Amma abin da na gani shine Turawa suke cewa pagaille. Pagaille. Ta kaka za a yarda a wannan lokaci da muke da rana tsaka, da rana tana da zafi, a yau a ce ga sarakan gargajiya masu daraja cikin rana. Na ga sarkin Gobir da Katsina cikin rana, sai da fadawa suka zo suka sa musu bazara. Alhali wanda kai ba komi ba ne ba.
Kana ƙarƙashin rumfa can ƙololuwa bayan Abdurrahman Tchiani, kai ba komi ba ne ba. Baka da matsayin komi. An ƙyale, an zo an shiga rumfa, an sa sarakan gargajiya a cikin rana. Na je na gaida Sarki Sanda na Damagaram, yana cikin rana. Protocol da waɗanda suka yi wannan tsari, abin bai yi ba. Na gaya muku, a matsayina na tsohon ɗan jarida, tsime in ya taso, abin da na gani bai kamata ba zan faɗi, saboda shi kansa goga sarkin tafiya ya jiya. Karewa da ƙaro, sallah ce wadda muka gayyaci ƙasashe amannanmu, muka gayyato wato jakadu. Jirgi guda ya zo sukutum, ya kawo ministorori, ya kawo jakadu. Jakada wata ƙasa idan ya zo, ya kamata a kula da shi. Da aka tashi za a taya shibka itace, na rantse da Allah, jakadu ga su nan suna, ana yara na tura su, ana ta bubububu, ana ba su da kowa, suna tsaye wuri guda, sun rasa yadda za su yi. Sai da na zo na taba wani soji, na ce, "Dan Allah zo." Ya ce, "A taka lahiya." Na ce, "Da Allah zo, wannan ambassadeur ne su guda huɗu, dan Allah yi ƙoƙari ka tsare su, su samu su wuce." Ana ta taka su. Ya za a barin su ambassadeur, ana barin su kan titi, yara na taka su, ana gaugawa. Bayan shugaban ƙasa ba ko ba wanda suke bayan shi ba komai ba ne ba, pagaille ce ta banza. Ba mutum ɗaya ba mai makami. In ka fidda ministrori da su, 'yan gari ne. Na biyu, duk wanda ya tashi da ɗan talhokin shi a yau ya zama ɗan jarida. Duk wanda ya fito yana da ɗan telefon kin shi, sai ka gan shi yana kokowa tare da kamera na gidan ORTN manya da 'yan jaridu wanda aka san 'yan jaridu ne. A'a, shi ma ɗan jarida ne da ɗan talhokin shi. Journaliste 150. Dan Allah da Annabi, ina ni na kilga 100, kusan 100 na gani da 50. Ana ta kokowa, ana tura, ana ta, ba a ganin shugaban ƙasar ma, ba a ganin shi. To wannan a jamhuriyar Nijar haka ne kullum ina gani. Duk inda aka ce wata sabga za a yi, journaliste sun yi jama'a da masu kallo yawa. Saboda duk wanda ya zo da talho shi journaliste ne. Ashe a sha cikin TikTok. Ashe a yi kaza a zaga, a ce gwamnati ga abin da ta yi a zaga. Duk su ne yawanci fa. In ana faɗa mu a faɗa mu, amma ni ma na san da na sani ne. Muna kallo da yawa ba 'yan jarida ba ne, mutum ne kawai ya zo daga gari da ɗan talhokin shi, sai a bashi badge, journaliste ne, ya ɗauka yana ya wurin ya yamutse, ya yamutse. A sake mataki. Mutanen da bai kamata a wurin da ya kamata su zamna ba su suke zamne. In ka diba kujera bayan Abdurrahman Tchiani, wanda suke zamne bayan shi ba wurinsu ba ne wasu. Zaƙewa ce da iyawa. A daidai lokacin da sarkin Damagaram da sarkin Katsina da Gobir suna cikin rana, nan baya an kawo wanda shi ba komi ba ne ba, ya shiga inuwa. Wannan shine nake so in faɗi bisa kan wannan al'amari. Kuma wannan ina ji zai ci gaba, tunda ba za a samu maganin shi ba in dai ba a tashi tsaye ba. A rage yawan 'yan jarida wanda ba 'yan jarida ba ne. Saboda kana da telefon kinka na jikka 100 ko jikka 50, ka zo ka rataye wani abu ka ce kai ɗan jarida ne. Ka zo kana tare ma shugaban ƙasa gani, kana tada ƙura gaban shugaban ƙasa, ana kokowa. Ambassadeur ma ba su iya wuce, kai ka hi su. Ana yi da yawa, mun gani. Mun gani. Allah sa jama'a an gane. Wannan shine nake so in faɗi. Da aka yi haka mun gani kuma jami'an tsaronmu, Allah Ubangiji ya tsare ku. Allah Ubangiji ya tsare ku, Allah ba ku ƙarfin tsare ƙasar nan tamu. Na tabbatar da kuna ko ina shimfiɗe a jamhuriyar Nijar. Amma kuma ina kira kamar na saba ga dukkan al'ummar Nijar. Don Allah, don Annabi, mu kama ma jami'an tsaronmu. Wannan abin da aka yi a Maraɗi, salloli da aka yi ko ina, a ganin ku in ba jami'an tsaro an samu lafiya? To a daidai mu lokacin da ana ke can ana ɗauka hotuna, ana murna, ana taɓa ma ga Tchiani ya zo, Tchiani ya zo. Kun san bayin Allah nan suna cikin daji, kuma kun gane su a Maraɗi. Kun gane su a Maraɗi jajjere. Tun daga garin Maraɗi har inda za a shibka ice, kun gan su. Kuma kun ga jirgin su yana yawo ko ina. Allah Ubangiji ya tsare ku. Allah tsare mana gwamnatinmu.
Da wannan zo ƙarshen shirin, a madadin Kabiru da ya kama mini da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM da saura duka, ni Muhammad Ataka nake ci Allah sake sada mu a filin mu lura mu gane. Wassalam.